Ba wata mace wacce take da tabba akan ɗa namiji. Ku daina wahalar da kanku. Abu ɗaya shi za ku dinga yi shine, da a ce mata suna yin la'akari da wa'innan abubuwan, suna son maza dan aure, to da ba laifi. Amma yawanci suna son maza ne dan me? Ba dan aje a zauna a yi aure ba. Ana son maza ne dan aje a zauna a yi wani abu wanda yake saɓanin akasin aure. Shi namiji ɗabi'arsa duk duniya ba abin da ya fi so i samu irin ƴa mace, amma kuma baya so i same ta da sauƙi. Idan ki samu ƴa mace da sauƙi, to sai ya tozarta ta, sai ya wulaƙanta ta. Ki bari ya taso izo ya kalle ki ice yana son ki, sai kin fi mutunci, sai kin fi daraja, sai kin fi. Saboda shi ɗa namiji a duk duniya abu uku yake ɗagawa ƙafa a gurin ƴa mace. Shi so na abu ne, halitta ce. Akwai mutumin da yake da zafin so, duk abin da yake so zaka ga baya yin sa da wasa. Ba a matsayin koyi da Annabi suke furta ba, ko a matsayin koyi da abin da Nana Khadija ta ba, akan wannan suke yi ba. Suna furtawa ne a matsayin buƙatar su ita ce farko. Kawai fuska suke kalla, kawai yanayi suke kalla. A wannan na gan shi yana da kyau. Duk duniya ba wanda baya, har mutanen da ba musulmai ba suna son manzon Allah. Mala'iku suna, Allah ma, Allah da kansa ma shi ma yana son manzon Allah. To kuma ya rage? Dan haka magana shine, da misali zaki koyi da abin da Nana Khadija ta yi, ta ga ma'aikin Allah ta ce tana son sa, aka je aka samu zuri'a ɗayyuba, zuri'ar da duk duniya ba wata zuri'a sama da ita. Nana Khadija ita ce matan manzon Allah, ita ta haifi Nana Fadima. Nana Fadima ita ce matar Sayyidina Ali. Duk jikan manzon Allah wanda za a gani a ce wannan jinin Annabi ne, daga cikin Nana Fadima ya fita. To kin ga da a ce mata suna yin la'akari da wa'innan abubuwan, suna son maza dan aure, to da ba laifi. Amma yawanci suna son maza ne dan me? Ba dan aje a zauna a yi aure ba. Ana son maza ne dan aje a zauna a yi wani abu wanda yake saɓanin akasin aure. Shi sa idan aka rabu za ki ga mace tana ta kuka, za ki ga mace tana da na sani. Domin me? An ribace ta ko ta je ta kai kanta ga namiji, buga waya ba zai ɗauka ba, saboda ya san ki ya mace. Zagi, cin mutunci, text kar ki ƙara, ya sa ni a busy, ya dukkanin wani abu da kika sani namiji zai miki. Daga lokacin da kika ce kina son sa, to kin haɗu da wulaƙanci. Shi namiji ɗabi'arsa duk duniya ba abin da ya fi so i samu irin ƴa mace, amma kuma baya so i same ta da sauƙi. Idan ki samu ƴa mace da sauƙi, to sai ya tozarta ta, sai ya wulaƙanta ta. Ɗaya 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 ne wanda zaki je ki ce kina son sa, ya duba wannan halaccin da kika yi masa, ya riƙe miki wannan halaccin. Amma shi ɗabi'ar ɗa namiji, duk wacce aka zai nan fa ta zo ta ce tana so na, kaji yanzu kuma ta fara takura mu, sha sha sha, da Allah, da Allah ke ƙyale. Yana tuƙa mota ko yana tuƙa babur ɗinsa, ba nan wannan yarinyar ni ta dame ni wallahi, ka ji sa ta fa wai tana so na, da Allah kashe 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 wayan. Haka duk mazan suke yi wa mata. Don haka izza ya mace, duk sanda kike wa namiji, ki nuna izza, kuwa, ki bari ya taso izo ya kalle ki ice yana son ki, sai kin fi mutunci, sai kin fi daraja, sai kin fi. Saboda shi ɗa namiji a duk duniya abu uku yake ɗagawa ƙafa a gurin ƴa mace. Na farko, mahaifiyarsa. Idan wannan mace ce, mahaifiyarsa kan dole zai saurara mata. Na uku, yadda ya haifa, ba yadda zai yi, yarsa ce, sai ya saurara mata. Na uku shine ƴar uwarsa, dama ba alfarma zai mata ba, ko isota ko ka isota, ƴar uwarsa ce. Amma wai kake ɗauka dan mijinki ko saurayinki ko bazawarinki, wai dan kuna soyayya, wai akwai wani ƙalubale a gurinsa da ba za ki iya fuskanta ba. Kar ki ɗauki wannan. Duk soyayyar da kuka yi da shi, yana hango wata, minti 15 a cikin kwana 15 zai lalata miki lissafi. Ki dinga tunanin cewar ku anya wanda na sanin ne kuwa, anya shi ne, shi ne. Amma idan shi ita so izo gidanku da magiya, yana cewa dan Allah a bari ya aure ki, to ko rabuwa kuka yi da shi, kin samu abun faɗa cewar ai dama ba ni ne na ganka na ce ina son ka bare kai mun wulaƙanci. Haka ina ba wa mata shawara, ‘'ya'yanmu, ƙannenmu, Shi so wani abu ne, halitta ce. Akwai mutumin da yake da zafin so, duk abin da yake so zaka ga baya yin sa da wasa. To shi sa Allah ya bambanta ka, kai mutum ne da dabba, to kuma sai kai control, ka tsaya ka nutsu. Duk abin da kake so da wannan zafin ya taso ma, ina son namiji a kansa sai dai in mutu, sai a'a, kake ki tsaya ki nutsu, domin a ƙarshe to zai kai ki ga halaka. Shi namiji duk inda yake a duniya ba wata mace da take a tabbas a kansa in ba mahaifiyarsa ba, sai kuma yadda ya haifa. Dan kina matarsa ba ki da tabbas a kansa.
Me yasa?
Saboda yanzu nan zai iya ɗauko wata bayan ki. Kina kallo mutum yana da mata, ya je ya ba matarsa 500, ya fita ya je ya ba wata 500,000. Ba yadda zai yi, ba yadda zai, ba yadda za ta yi. Ya fita ya bata 500, yan kuma ya tura wata transfer 100,000 ko 500,000. Baka da yadda za ka yi. Ya je ya sai miki keken ɗinki, ya je ya sayo wata mota, ya je ya sa ki, ya je ya kama miki, ya je ya sa ki a gida mai sama ɗaki da rumfa daban ɗaki, ya je GRA ya sayo wata, ke baki ma sani ba, ya je ya kama mata gida ya ajiye ta kawai permanent. Sai dai da rana i tashi i tafi ije su zauna su yi abin da za su yi, wanka, ya fito ya towas, ya ajiye ta permanent. Ba wata mace wacce take da tabba akan ɗa namiji. Ku daina wahalar da kanku. Abu ɗin shi za ku dinga yi shine ku daina amfani da wayoyinku wajen lura da abin da wasu ƙasashe suke ko abin da irin waɗannan 'yan fim ɗin suke. Ku dinga kallon fim a matsayin reality. Duk inda kika ga fim, ƙarya ce. Ku daina karance-karance kuna ɗauka abin da ya faru a America ko a Ingila ko a Faransa ko a Germany ko a Netherlands, wannan abin da ya faru gaskiya ne, ba gaskiya ba ne. Ku dinga yin la'akari da abin da yake na ɗabi'unku da addininku da al'adarku. Wannan shine zai zaunar da mata lafiya, wannan shine zai zaunar da al'ummar mu lafiya. Sannan yanzu kuma wani daɗi da ƙaro, wata musifa da ake ciki, domin zamani ne kuma baka da yadda zaka iya yi da zamani. Yau mace ce za ta tashi takanas ta Kano ta rubuta namiji text, ko ta rubuta mace ta rubuta namiji text cewar da Allah ina buƙatar ka yi min kaza, ka yi min kaza, ka yi min kaza, ka yi min kaza. Duk lokacin da kika tashi, kada ki dinga tambayar namiji kuɗi. Shi ki bar shi ya ɗauka ya baki. Tambayar namiji kuɗi abu ne wanda yake ba shi da tabbas a kanki. Idan ya baki kuɗi, ba shi yayi niyya ba, ba shi niyya ba ya baki, ya miki ihsani, kai kika roƙa, to yana tunani a gaba kuma fa akwai wanda in ya baki kuɗin shi ma zaki masa abin da kike so. Sannan ita kuma mace duk duniya ba wanda ba ta kishi da shi. Duk duniya ta kishi da mahaifiyarta, ta kishi da ƴarta, ta kishi da ƙanwarta, ta kishi da ƙawarta. Sannan kuma ba a abin da mace ba ta kishi, a komai mace tana kishi.
Kamar yaya?
Komai, komai mace tana kishi. Yanzu hirar nan da muke yi da ke, hirar nan da muke yi da ke, ai mace ce ki, ni namiji. To yanzu da wata za ta shigo nan ta zo ta zauna a nan, wani namijin izo i zauna a nan, za su irin wannan hirar. In kika zuba ido akwai gurin da sai kin ji da ba haka ya kamata ta yi ba, ke ya kamata ki. Kishi ne, ko da daidai ta yi, ɗabi'ar ƴa mace ce. Ita mace ɗabi'ar ta kishi ne. In mahaifinta iso ƴarta biskit ko madara ko wani abu, ta zo ta ce mama ba na ce je ki gurin babanki, dama ke ike sowa, ni bai taɓa so mun ba, je ki karɓa. Kishi ne.
Wannan kishi ne.
Kishi ne. Umma, ai ki gaya baba, to ai dama ni baban kuma bai taɓa min ba, ke ike yi wa, je ki gurin sa, je ki da kanki ki je ki gaya ma, ni ya taɓa bani ne. Kishi ne. Ta kishi da mahaifiyarta, baba ni kana ta so umma abu, ni baka taɓa so mun ba. Mahaifiyarta aka sowa, amma sai ta gori ta ce ni ba a taɓa so mata ba. Kishi ne. Baba kana ta ba wance yatta, baba sai dai kai ta so anti wance kaza, ni har yanzu baka so mun ba. Kishi ne. Ko kai ta so ɗanwata wance, ana ta so mata kaza, ni baba har yanzu ba a so mun ba, to ki haƙuri, ke ma zan so miki. Kishi ne. Ko da tare suke cin abu. To da haka ita ɗabi'ar ƴa mace a duk abin da ka sani a duniya sai ta kishi, ba abin da ba ta kishi da shi. So
Amma akan ce Maza sun fi mata kishi.
na Eh to.
Ya abin yake?
Yawwa, to shi kishi kala kala ne. Akwai inda namiji ya fi mace kishi. Misali, yanzu kishi hawa hawa ne. Akwai wani abu guda ɗaya wanda ya kamata mutane su sani. Idan yanzu namiji ya fita gidansa, sai tura matarsa unguwa, sai ta tafi, sai ya kira wata kuma ya kawo ta gidansa. Haka matar dama tana zargin cewar yana kawo mata gidan. Sai ta je ta laɓe a gidan maƙwabta. A kawai sai ta ga ya shiga da wata gida. Da haka tana shigowa sai ta gan shi da ƴa mace a gidan.
Sai a yamutsa hazo.
Kin ga za a yamutsa hazo, za a yi faɗa, za a yi, to amma ƙarshe shi namijin duk dabarar da zai yi akan ya zaunar da ita, kuma za ta zauna. Ta yi fushin duniya ta tafi gida. Kuma in ta je gida ba za ta iya gaya wa iyayenta ba. Ba kowace mace bace za ta je gaban mahaifinta, me ya faru kika zo? Ai na zo na same shi yana kawo mata gidan. Domin in suna da 'ya'ya, ta bawa 'ya'yanta abun gori. Amma zai lallaɓa ta, ki haƙuri, in Allah ya yarda na daina, ƙaddara ce kaza. Ita kuma wancan i sallame ta, inda rabon an fasa mata kai shikenan ta tafi. Amma kishin namiji idan izo i samu namiji da matarsa, to kusan yawanci halaka shi ma ake. Shi ake kira a Hausa kwarto. A wani gurin idan ka je kai kwartanci, mijin izo i same ka bayan ya halaka ka, ita ma kuma macen sai ya mata abin da a duniya in ta zo sai ta duba cewar a dalili kaza ne ya kawo. Da haka shi kishi kala kala ne. Komai namiji ya yarda da cewar zai haɗu, amma bai yarda akan ƴa mace ya haɗu ba da wani. Don haka ina kira da ya ɗan wannan tattaunawa, duk lokacin da kuma Allah ya yarda aka kai aka kirawo mu aka neme mu, za mu ci gaba da yin nasiha kan al'amuran zamani kuma al'amuran mata. A ƙarshe ina kira da al'ummarmu, musamman 'ya'ya mata, rayuwarsu taƙaitacciya ce, su yi haƙuri, koma ga Allah, su ci gaba da yin addu'o'i kan Allah Ubangiji ya ba su mazaje na gari, su gaba da yin addu'o'i akan Allah duk hannun da zai danƙa su ya danƙa su hannu na gari. Kada a je a yi aure, duk abin da za a faɗa soyayya an yi, an faɗa abin, amma shekara ɗaya ga nan sai sako yara, sai sako mata ake. Kanki zan faɗa rijiya, ni ne ke ce sama, ni ke ƙasa, kai ne gabas, ni ne ke ce mai ɗakin yamma, ni ne mai ke ce ta ni da. Amma ana haihuwa ɗaya sai a saki. Wata 3, wata 6 sai ki je aure wata. In ma bai aure ki ɗin ba, an rabun, kin je kin kai ma jikinki. Yanzu ya gama da ke, wata yake hari. Yadda kika ga rigar nan shi haka namiji yana fita, in ya ga wani yadi mai kyau sai ya ji gwanda in siyo wannan. Sai ya ajiye wannan, je ka a kai ta wanki, ya gama da ita sai wani lokaci. Wasu mazan suka ɗauki. Amma ka sani, duk abin da ka je ka zaga ka zagayo, duk abin da kai na alkhairi ko abin da kai na sharri, ko ka cutar da ƴar wani, ko ka cutar da uwar wani, ko ka cutar da ƙanwar wani, ko ka cutar da yan wani, duk daren daɗewa wannan abun yana nan sai ya dawo kanka. Kana zaune a ƙofar gidanka ko a sitting ɗinka, za ka zo ƴarka ko ƙanwarka ko ƴar uwarka ko mahaifiyarka, za ka ga wannan abun ya zo ya faru a kanka, sai ka dinga tunanin to me na yi wa Allah? Sai ka tuna irin cutarwar da kai wa ragowar ƴaƴan mutane.